الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin waɗannan kwanaki na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah da kaddarawa tai muna 14 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai da garin Makka zuwa Madina 1447. Yau kuma shine 3 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2026. Wannan shine zamanmu na 12 a wannan majalisi na tafsiri a masallacin Abdullahi bin Fodi a wannan gari namu na Sokoto. Muna cikin tafsirin Suratul Nisa'i, kuma za mu tashi akan aya ta 37, allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil buhl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
A ayar da muka tsaya jiya, Allah ya rufe ta da faɗarsa: inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fahura. Allah ya kasance bai son duk wani mai takama ko mai alfahari, wanda siffa ce daga cikin siffofin Yahudu. Takama da alfahari za su kasance ne ma ga wanda ka iya hidda kice daga cikin wuta. To su Yahudu, takamar ɗaita da alfahari, babu abin da suka iya taɓukawa na alkhairi. Saboda mi? Allazina yabkhaluna, su ne waɗanda suke yin ruwa, wa ya'muruna an-nasa bil buhl, suna umurtan mutane da yin ruwa bayan su maruwata ne, sannan suna zaburar da mutane akan yin ruwa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suna ɓoye abin da Allah ya ba suwa na falalatai, shine falalar da Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna ɓoye siffofi ne na atinai wanda ya ji dunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, sun same shi rubuce, alama ce da siffofi ne a cikin Attaura da Injila. Sai Allah ya ce wa atadna lil kafirina azaban muhina, mun tanadan makafirai azaba ta walakanci. Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin sa ya kawo magana daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya lisoho wasu taro na yuyuyu daga cikin Yahudawa. Cikinsu akwai Ka'abu bin Ashraf, akwai Usama ibn Habib, da Nafi ibn Abi Nafi, da Buhairi ibn Amr, da kuma Huyay ibn Ahbab, da Rufa ibn Zaid, waɗanda suka zo zuwa ga wasu mazaje daga cikin Ansar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ba wa kanu yukhalidunahum, sun kasance suna hulɗayya da su, suna zama su yi hira. To lokacin da suka zo wajen su, sai suka riƙa ce musu: la tunfiqu amwalakum, ku bar ciyar da dukiyoyinku ga Muhammadu da mutane ne, fa inna nahsha alaikumul faqr, muna jin tsoron talauci ya kama ku, muna jin tsoron fi zihabiha, wajen tafiyar dukiyar nan taku da kuke ciyarsuwa, a waye gari ku zama talakawa. Wala tusari'u fi nafqat, kak ku kama yin gaugawa wajen wai ku ciyarsuwa, a kama ce muku wata ciyarsuwa falala a gare ta. Fa innakum la tadruna ma yakun, ba ku san yadda al'amari zai kasancewa ba. Ku ne ku jera, tunda ku ga mun yi tsayin mu ba mu bi shi ba, babu tabbacin annabi na da ku jera ku barci suwa, kar ku talauce ku dawo. Abinda suke yi kenan. Ibn Abbas ya ce fa anzalallahu fihim, sai Allah ya saukar game da su, allazina yabkhaluna, wa'inda suke yin ruwa. Su dai maruwata ne, tantiran maruwata ne. Ruwa bata tsaya a kansu ba. Wa ya'muruna an-nasa bil buhul, Suna umurtan mutane da yin rowa. Wannan siffa ce ta Yahudu, kuma mugunyar siffa ce. To bil asafu shadid, har a cikin musulmi akwai masu wannan siffa. Ya ji ana neman taimako masallaci ko wata makaranta ko wata ƙungiya ta addini, sai shi dai hanawa zai, bai basuwa. Sannan hita zai yana gunaguni, yana ɓaci-ɓaci, yana ɓata ma waɗanda ka kula da wannan masallaci ko wannan cibiya ko wannan ƙungiya suna, yana cewa tara musu ɗaya aka yi, ba a ga abin da suka yi da kuɗin ba. Ma'ana shi bai basuwa ba, sannan yana tauye masu basuwa daga abin da suke basuwa, yana sanyaya musu gwiwoyinsu daga abin da suka yi na addini. Shi idan aka bincika akwatin da aka sa sadaka, taimakon da aka biɗa, ka tare shi kacce, shin kai da ka maganan nan nawa ka basuwa naka na taimako? Babu, saboda marowaci ne. Bakin ciki ya kai addini ya ci gaba kuma wa ya'muruna nasa bil buhul, yana umurtan mutane da ainihin yin ruwa. Da haka Allah subhanahu wata'ala sai ya yi bayani game da su, dan fariyar da suke yi, alfaharin da suke yi, da girman kan da suke yi na banza ne. Ba su iya taimakon kowa, ba su iya yin komi, sannan kange ma masu yi suka yi daga aikatawa. Sai Allah subhanahu wata'ala cewa atadna lil kafirina azaban muhina, mun tanadan makafirai azaba ta walakanci. Abinda saƙon ayar ƙarshen ta ke nuhi shine allazina yabhaluna wa ya'muruna an-nasa bil buhli humul kafiruna. Masu yin ruwa, suna umurta da yin ruwa, musamman ga abin da ya shafi addinin Allah, to su ne kafirai. Ai irin wannan ce Ibn Ubayyu Ibn Salul yayi ta la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfad. Kar ku ciyar da waɗanda a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sai talauci yayi musu yawa, tsanani yayi musu yawa, su wace daga gare shi. Da haka duk wani wanda ke yakar musulunci ta abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na sutura ko dukiya, to ya jira, domin Allah subhanahu wataala yana da mafita, yana da hanyar da zai kama shi. Wa umli lahum inna kaidi matin. Aya ta gaba malam sai Allah ya ce:
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, Muhammad Tahir yake cewa ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, ya ce atafi ne ga abin da muka karanto a baya, ai wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas ya zama adafi ala allazina yabhaluna, masu yin ruwa a can baya, li'annahum anfaqu infaqan, saboda suna wata ciyarsuwa ce wadda la tahsilu bihi fa'idatul infaqi galiban. Fa'idar ciyarsuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi ba a samun ta, saboda wanda ya ciyar din ya ciyar da dukiyarsa saboda riya, saboda gwadin aikinsa. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina yunfiquna, duk har yanzu siffar su ce, inda cikin su akwai masu cisuwa din, bancin allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, to akwai wanda kuma wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, wayanda suke ciyar da dukiyarsu, sun ciyar din amma ba saboda Allah ba, sai dan riya ga mutane. Zai ciyar da dukiya, yana da wadatar da zai ci kutirela ta abinci ya raba wa mutane, amma ba haka zai yi ba. Yana da hanyar da zai ɗauko abincin ya ba su wa sirran, daga shi sai mahalicci ne, ba haka zai yi ba. Sai an kawo bakin garkakka, a hishe ka kana cikin kaskanci, a doke ka hoto, a gwadi baka da gaba baka da baya, ya taimaka maka da haci kwano 2 ko ya taimaka maka da gumi kwano 2. Ri'a'an nas, dan gwada ma mutane ayyukansu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala yu'minuna billahi, ba su kasance sun yi imani da Allah ba, dan imani da Allah shi zai sa su yi saboda shi. Wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar alkiyama ba. Da sun yi imani da ranar alkiyama, da za su yadda sakamakon da Allah ka ba su wa ranar alkiyama gaskiya ne. Kamar ka tambayi Allah, wai mijja musu wannan matsala? Sai ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, Wanda duk shaiɗan ya zama aboki gare shi, wanda duk shaiɗan ya zama abokin shawara ce, wanda duk shaiɗan ya zama majibinci gare shi, fasa'a qarina. Tir da abokantakar da ta zama ita ce ta shaiɗan. Wane ne shaiɗan? Menene matsayin shaiɗan game da abin da ya shafi infaki? Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Wannan ita asifar shaiɗan. Sai an ka ce wanda ya kasance haka abokin shaiɗan ne. Shi kuma shaiɗan mi zai iza shi zuwa yi koyaushe? Irin ya mai talauci da umurni ne da aikata abin da anna alfashi. A Suratul Baqara, a ayoyin da suka zo game da infaki, daga ciki Allah yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Yace ya ku inda kuka yi imani, kar ku batar da sadakokinku da kuke yi bil manni wal aza, da gori da cuta. Ya isa cuta ai wanda za ka ba kyautar abinci a ce sai ka ɗauki hoto dai gashi bai da gaba bai da baya, ka ba shi kwanon gumi.
In tubdu sadaqat.
Yana da ɗiya, yana da mata, yana da surukai, yana da aminai, sai ka gwada cewa wannan da ɗan uwanku, wannan da abbabanku ba kowa ba ne, gashi na ba shi gumi kwano biyu. Ya zai ji daɗin cin wannan gumi? Ta a haka tunanin Allah ya baka wannan ladaci. Shin in ka basuwa shi Allah bai sani ba?
Ya sani.
Bai iya baka sakamako. Menene fa'idar hoton da an ka ɗauko an kawo maka, gawa ne an bashi gumi, gawa ne an bashi kaza, gawa ne an bashi kaza? Allah ce: la tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza. Kar ku ɓata sadakokinku da gori da cutarsuwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda ke ciyar da dukiyarsa kawai dan riya ga mutane, ba lada ya kabida ga Allah ba. Wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, bai imani da Allah ba, bai imani da ranar alkiyama ba. Allah ce: in tubdu sadaqatikum fa in sadaqati fa ni'ma hi, wa in tuhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum.
In tubdu sadaqati fa
Yace in kun ɓoye sadakokinku, to madalla da haka, haka ake so. Malamai suka ce ita ce sadaka ta yau da gobe. Shine hadisin as-sadiq al-amin sallallahu alaihi wasallam, riwayar Abu Hurairah, hadisin Muslim: wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa ahfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Da wanda ya sadaka har hagunsa ba ta san abin da damarsa ta ciyar ba. Sai ce wa in tu'tuha, idan kuka zo da ita, wai
Wa in tukhfuha wa tu'tuha
wa tu'tuha al-fuqara. A in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, in kun bayyana ta haka ne daidai. Shine zakka ta yau da gobe. Saboda bayyana zakka ga mawadaci shi abin da Allah subhanahu wataala ka so, kan mutane su zarge ka cewa baka yin zakka. A cikin bayyana zakka ga mawadaci akwai ilmantar da wani cewa shi ma yayi zakka. Yana yiwuwa wani ya hika arziki, kamin ka fara kasuwanci ya daɗe da farawa, akwai abin zakkat amma bai yi. Sai biyo da mota ya ga mutane ana ba su, kun ba irin basuwa ta 'yan Najeriya ba, a tara layi da nan har da about ana ba su 200, 500, naira dubu dubu, dubu biyar biyar. A malam, ka hidda zakka, abin da an zakka ka naira miliyan 1, raba ta biyu, ba wancan 500, ba wancan 500, su ta yi sun yi ta daga cikin 'yancin zakka. Wata shekara ka sunan su ya hito cikin list. Amma zakkan mu ta 'yan Najeriya, kakanni a cikin list sun mutu, uwaye sun ka shigo, sun mutu, jikoki sun ɗaya sun ka shigo, sun mutu, jikoki sun ka shigo. Haka nan ku dai dangin ku yancin zakka na, shi kuma dangi ne in ba da zakka na, haka nan za ku tabbata. A ka hidda dubu miliyan 1, me kun ka tayi kana raba ta 20,000, 30,000, dubu mi, raba ta biyu, ba wancan 500,000, ba wancan 500,000, ka rage ma kanka ma wahala da aiki. Da ka ɓata awa guda kana rabonta, cikin sakan guda ka raba, kayi wanka, kayi tai kasuwa. Shi wance Allah ya samu albarka shekara da shekaru, sai ka ji shi ma gashi can zai hidda zakka, an rage matalauta. Shi ne Allah subhanahu wataala ce irin wannan aka bayyana ta, madalla da wannan, saboda zai ga cewa shin wani naka zakka, ai ni ma ina ya zakka, sai ya hissuwa. Kaga kayi nuni zuwa ga alhairi. In ma bai yi din ba kuma ya gano ko bai yi ba da Allah ya bashi akwai masu yi. Wa in tuhfuha, idan kuka ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara, Kuka ba talakawa cikin sirri, Allah ce fa huwa khairul lakum, shine alhairi a gare ku. Da haka anan Allah yana tsoratar da mu wata siffa ta Yahudu wadda ta gangaro ta shigo cikin al'ummar mu. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, da masu ciyar da dukiyarsu kawai dan gwadi ga mutane. Ita riya karamar shirka ce, shirkul asgar ce, shirka ce yar karama. Malamai suka ce menene shirka? Shirka ita ce aiki don mutane. In yi aiki don mutane su ga cewa ina aiki, in yi aiki don mutane su ga ina aiki, to na yi riya. Misali, in shigo masallacin nan kawai tunda na ga mutane zaune cike da masallaci, sai in kabbarta sallah, to riya ne, musamman in babu niyyar yin sallah, dai in gwadi cewa sallah ne kai. To ina zaune za ɗauki Ƙur'ani in karanta, sai na ga kai mutane na nan kuma kasu ga kamar ina karatun Ƙur'ani, sai ni bari, to na yi shirka, na haɗa wani da Allah cikin aiki na. Ana fahimtar wannan? Shirka haɗari a gare ta, ya ƙaramar riya haɗari gare ta, ya ƙaramar shirka ta nan da nan sai ta kai ka zuwa ga shirka ga Allah subhanahu wataala. To shine Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyar su ri'a annas, dan riya ga mutane. Mai riya a ranar alkiyama Allah zai ce mishi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, izhabu ila alladhina tura'una a'malukum fid dunya, ku tafi zuwa waɗanda kuke gwada ma ayyukanku a duniya, ku gane su, shin suna da sakamakon da za su baku? Dan ni a wajena babu, dan ba dan da kuka yi aiki ba, in ji Allah subhanahu wataala. Ya samu akwai hadisin as-sariqul amin da mun sha karanta shi anan, man amila amalan ashraka ma iya ghairihi taraktuhu wa shirkuhu. Annabi ya ce duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa wani na da shi a cikin aikin, na bar shi da shi da aikin nasa da shirkarsa. Allah ya ce ba su yi imani da Allah ba, su yi imani da ranar alkiyama ba. In imani da Allah shi zai sa ka gano lalle Allah zai kula maka da abin da ka ciyar, sannan yin imani da ranar alkiyama shi zai sa ka san zaka samu sakamako. To sai abin mamaki, Allah yake cewa ma za alaihim law annahum amanu.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Abu Qasim Mahmud ibn Muhammad Zamakhshari Jarullah a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf ya ce ƙarƙashin wa ma za alaihim, ai wa ayyu tabi'atan wa wabalan alaihim, wani irin kunci ne, wani irin menene za su hasara, menene damuwarsu, menene bakin cikin su da a ce sun yi imani da Allah, sun ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah subhanahu wataala. Zamakhshari ya ce wannan aya taubihi take yi da zargi na cewa ina ma wai menene zai samu mutum in yayi ihlasi sadda zai yin aiki yayi saboda Allah, me zai hasara? Kamar misali ka ce ma shin wai mi mai da'a zai raguwa in yayi da'a, wanda zai cutar wani mina na zai karuwa da shi in ya cuce shi. Bari in bada wani misali. Yanzu yaro ya bugi dan uwa ne, yaro baba ne yana ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri. Shi in yayi hankuri akwai abin da zai raguwa gare shi? In ya yin hankuri ne shi zai ta bugun da an kai mai ya karu, ciwon ya karu. To in ya ƙi yin hankuri sai an ka ce to rama, sai ya rama ga wanda ya buge shi. Ramawar ka rage mai sululin ciwon da ya jiya. To shine Allah ya ce wa ma za alaihim, menene suka rasa, law amanu billahi, da a ce sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar alkiyama, wa anfaqu, suka ciyar, mimma razaqahumullah, abinda Allah ya ciyar da su, wa kana Allahu bihim alima. Ai Allah ya san abinda ka aikata, baka buƙatar sai ka sa wata shaida, baka buƙatar sai ka haito kana cewa jiya da daddare kwana ne ina rabon gumi shi yau. Allah ya sani inda shi kai, Allah ya sani in ihlasin ka da niyyar ka saboda Allah kai. Ana fahimtar wannan aya ta gaba sai Allah ya ce
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah ya ce Bari in ƙara tabbatar muku cewa da kun yi saboda Allah, za ku isko abun a wajen Allah, domin inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah baya zalunci ko da gwargwadon azzarra ne. Wa in taku hasana, idan aikin da kai aiki mai kyau ne, yudha'ifuha, Allah linka ma zai, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah subhanahu wata'ala ya ba da sakamako mai girma daga wajensa. A cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari ya kawo hadisi da isnadin sa inda yake cikewa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara yadda da shi. Ibn Mas'ud ya ce idan ya kasance ranar alkiyama jama Allahul awwalina wal akhirin, Allah zai haɗa na farko da na ƙarshe. Summa nada munadin min indillah, sannan mai kira ya kira daga wajen Allah ya ce alaman kana yaqlubu mazlamatan falyaji ila haqqihi falyahuza. Ce duk wanda an kai ma wani zalunci a duniya, to ya zo zuwa ga haƙƙinsa, ga wanda ya zalunce sa, domin ya anshi wannan haƙƙin. Wani abin tsorata sa Ibn Mas'ud ya ce, kala ce fa yafrahu wallah, ya ce ina rance mara Allah zai yi farin ciki, asabiyu, yaron da mahaifi ne ya haihuwa, zai so a lokacin nan an yazuba lahu haqqu ala waladihi aw walidihi aw zawjatihi, ya zama akwai haƙƙin da za a kwato mai daga uba ne ko ɗa ne da ya haihuwa bayan ya girma, ko kuma mata ce. Ka ji wa'annan makusanta fa, amma zai so a ce akwai wani haƙƙi da a hannun uba ne yanzu an so mai abi ne, zai so akwai wani haƙƙi a wajen mata ce a an so mai abi ne, zai so a ce akwai wani haƙƙi a wajen a ɗan ɗane a bashi. Fa ya'khuzuhu minhu wa in kana sagira, zai anshi wannan haƙƙi da a wajen ƴan uwa ne ko abu ne ɗan kaɗan. Ibn Mas'ud ya ce wa misdaqu zalik, abin da ka gazgata haka, fi kitabillahi ta'ala tabaraka wa ta'ala, yana a littafin Allah mai girma da ɗaukaka da ya ce fa iza nufiha fi sur, idan aka yi busa a ƙaho, fala an saba bainahum yawma izin wala yatasaalun, babu wata dangantaka, wani ya haihe ka an ƙare duniya yanzu, wallahi bawan Allah na bawan Allah haƙi, wanci ta haihe ka an ƙara wannan. Fa iza nufiha fi sur, idan aka yi busa a ƙaho, fala an saba bainahum yawma izin, babu wata nasaba, wani dan wane na wane, kanin wane na, a kawai yanzu kowa rayuwa ce ta kai ne yake. Wala yatasaalun, ba za a tambaye su ba game da ina babanka, ina kabbar babanka, kai ina kabbar ɗanka. Su kansu ba za su tambaya ba yanzu da ni tashi ina ɗana, uwa ta ce ina ɗanta, uba ya ce ina ɗa ne, ba su tambaya kuma ba za a tambaye su ba. Bayan Ibn Mas'ud ya kawo wannan, sai ce fa yuqalu lahu, sai a ce ati haula'i huquqahum, ka ba waɗanda haƙƙin su yake hannunka haƙƙin su, ai a'tahum huquqahum, ka ba su haƙƙin su. Sai wanda ya ci haƙƙin wani a duniya ya ce ya rab, ai rab, ya ubangiji, min aina, ina zan samu abin da zan ba su, wa qad zahabat dunya, alhadi duniya ta can ni zaluncin, ina zan samu abin da zan ba su? Fa yaqulu Allahu li mala'ikati, sai Allah ya ce mala'ikunsa, ai mala'ikati, ya ku mala'ikuna, unzuru fi a'malihi salihah, ku kalli ayyuka ne na ƙwarai, wa duhum minha, ku kama ɗiba kuna ba waɗanda ka biya te bashi, waɗanda ya ci zaluncin su. Fa in baqiya misqala zarratin min hasana, idan akwai sauran abin da ya ragu na lada, Allah ya mai gamdakatar ba a kwashe ba gaba ɗai. Qalatil mala'ika wa huwa a'lamu bi zalika minha, mala'iku so su ce ma Allah, alhali Allah ya fi su sanin abin da suke ƙoƙarin kawo rahoto, sai su ce ya rabbana a'taina kullu dhi haqqan haqqa, mun ba duk wani ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa, wa baqiya lahu misqala zarratin min hasana, abin da ya rage galada ce gaba ɗaya da ya aiki duniya shine gwargwadon azzarra, shi ɗaya ya rage, da haka ba mu san inda za mu kai ta ba, ga ta nan cikin fayil idan mun biya don mai haƙƙi haƙƙi ne. Fa yaqulu lil mala'ika, sai Allah ya ce wa mala'iku dan yayi nuhin rahama ga wannan bawa, sai ya ce da afuha li abdi, kulillin ka ta ga bawana, wa adkhuluhu bi fadli rahmatil janna, ku shigar da shi aljanna. Wannan Allah ya nuye mai rahama, shine ma'anar yudaifuha, ya linka mai ita. In ko aka san haka ta ƙari, babu komi sai zunubi, iyazan billahi, kuma ga masu biyar bashi saura, sai a ce ta ahara uku zunubi ne, zunubin su ana zuba mishi, da ƙarshe sai wutar jahannama. Da haka Allah baya zalunci misƙala zarra. Duk abin da ka aikata na alhairi, Wallahi yana nan a wajen Allah. Sharrin ma yana nan rubuce. Da wanda ka zalunta kana ganin kamance, da wanda ka ci amana kana ganin kamance, yan rayuwar nan mai ɗan tsayi, mai gajiyar, wadda aka gajeriya, wadda an daɗe wani abu kana ganin ma an wuce shi, wallahi ba a wuce ba. Yana nan a wajen Allah. Musamman haƙƙin bayi tsakaninsu da juna, domin haƙƙin Allah tsakaninsa da bawa in ya ga dama sai ya gafarta maka. Amma haɗari shine haƙƙin da an tsakaninka da wani, haƙƙin da an tsakaninku da wani, hatta tsakanin ɗiya da uwayensu akwai haƙƙi. Ka in ta kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ka misalta muna, ba wai mutane ba, har dabbobi. Akuya mai ƙahoni da ta ture akuya wadda bata da ƙahoni, sai an samu waccan ƙahoni ta rama, sannan daga baya a narke su su zama ƙasa. Su ba aljanna za a sa su ko wuta ba, amma dan tabbatuwar adalcin Allah subhanahu wata'ala sai ai ma kowa wannan hukunci, an ba kowa haƙƙinsa. Da haka wallahi mu shiga taitaye mu, mu kama kanmu ga zalunci. Muna ganin cewa mun ci ba a komi, muna da ƙarhi, ai mu adda gwamnati, ai mu ka iyawa, mu wa karyawa ko babu gaba. Tun a nan duniya gwamnatin za ta suɓuce ka dawo cikin 'yan kallo. Sannan wallahi ba a ƙare ba don kun haɗa zaɓe, akwai sakamako a wajen Allah subhanahu wata'ala. Mutum nawa an ka baka kuɗi don a tabbatar da ruwan shakakkiya, wallahi akwai wannan haƙƙi. Mutum nawa ya mutu a asibiti saboda babu wutar lantarki, an yi haihuwa, an haihi sabon jariri, ya kamata a sa mishi iskan oxygen, an ka ba kuɗi a kawo fetur ko diesel ko ka sa sola a asibiti, kai yi cuta, an ka ɗauke wuta, yaron ne ya mutu, wallahi za ku haɗu a wajen Allah. Wani gari da ya kamata a ce an yi musu titi ta yadda za su tsira ga rayuwar kansu, an ka ba kuɗi ka sace, ka bar su da project jet, ƙasa ta yi ta watsuwa ga jikinsu, barayi sun ka to saboda rashin hanya duk sun ka kakkashe su, ba su da wurin gudu, wallahi za ka yi ma Allah bayani. A gama duk abin da aka yi duniya, wallahi sai ka yi ma Allah bayani. Ba surukin Allah hake ba, wallahi ba kani ne hake ba, wa ne hake ba, bai da wata alaka da kai, bawa hake daga cikin bayi ne. Yadda ka cuci bayi, wallahi sai Allah ya musu sakamako. Akwai waɗanda shugabanci suka samu, amma saboda son ransu bayi da yawa ka mutuwa a duniya. Bayi da yawa, abinda za a yi ɗan kaɗan na a gyara titunanmu, mutane su bar haɗari. Abu kaɗan na za a yi a inganta rayuwar kowa, kowa ya zo na lahiya. Allah ya ba mu arziki ƙasar nan, Allah ya muna kowace irin ni'ima, amma sai ga mutum guda saboda sheri ya sace abinda duk garin su in an ka bi layi an ka ce a ba kowa, kowa na samun abinda zai rayuwa da shi har ya mutu, amma shi bai taimaki kowa ba. Da kaddara za ta kai ku bukatuwa ga wani abu na anguwa ku, hita batun addini da dama bai san addini ba, abin da ya shahi anguwar ku, rijiya shi ku ta lalace, ya taimaka ya gyara, su kai zai kama ya ce abubuwa sun yi yawa, kuma wallahi ƙarya ya kai. Haƙƙin ku na gina irin waɗannan rijiyoyi an bashi ya saci. Da haka Allah subhanahu wataala bai zalunci kuma ba zai goyi bayan zalunci ba, kuma duk wanda azzalumi Allah zai kama shi. Aya ta gaba sai Allah ya ce, ko gabanin nan Allah ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Allah zai ba da sakamako daga wajen shi na lada mai girma. Malamai suka ce wannan kai tsaye raddi ne ga masu cewa mu muna bauta ma Allah ba dan lada ce ba, muna mai da'a kuma ba dan azaba ce ba, muna bauta ma Allah ba dan ya samu aljanna ba, ko muna jin tsoro ne ba dan jin tsoron wuta ce ba. In kai haka to mulhidi hake, kahiri hake. Wannan aqida ta yan wahadatul wujud, masu yan komi Allah. Annabawa suna son lada Allah, manzanni suna son Allah. Allah ya ce wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna roƙon mu cikin kwaɗayi da cikin tsoro. Sannan nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ya ba su wa sakamako da waje daga waje ne na lada mai girma. In sakamakon bai da amfani, Allah bai yin bushara da shi, domin ana yi ma mutum bushara da abin da adda amfani gare shi ne. Misali, mutum ne adda mata huɗu, sai ka ce taho garinmu ina baka mata. Me amfanin matar da zaka bashi in dai ba sakin guda zai cikin mata ne ba? To amma in yana da uku, sai ka ce taho garinmu in baka mata, in ya to ka bashi, tana da amfani gare shi ko bata da amfani? To nan da Allah ta'ala ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ya ba suwa daga gare shi sakamako mai girma, ya guri cewa sakamakon yana da amfani, dan da shi aka auna ayyukan bayi. Can gashi can mun faɗi cewa wanda ya zalunci in bai da aikin lada za a kama ɗauku zunubai a sashi, ashe lada tana da amfani kenan. Da haka mai wannan aƙida Ya sani yayi nisa daga aqida da annabawa suka rayu akan ta. Muna bauta ma Allah, lalle muna kwaɗayin lalatai, sannan muna tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Aya ta gaba, malam, sai Allah ya ce:
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah subhanahu wataala ya ce fa kaifa, yayin su zai kasancewa, tunda Allah subhanahu wataala ya faɗi wa yu'ti min ladunhu ajran azima, zai ba da sakamako mai girma ga waɗanda suka yi imani, suka bi shi, suka yi aikin da'a saboda shi. To wai su waɗannan mutanen da suka saba ma Allah, ba su yi saboda Allah ba, fa kaifa haluhum, ya yanayin su zai kasancewa, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, a lokacin da muka zo ma kowace al'umma da mai ba da shaida game da ita, waji'na bika ala haula'i shahida, muka zo da kai ga wannan kana bai ba da shaida game da abin da ta aikata. Ranar alkiyama rana ce ta gaskiya da gaskiya, keke da keke. Malam, babu waɗanda adda girma kamar annabawan Allah, amma ranar sai an yi keke da keke su yi bayanin aikin da an ka aiko su, sun yi ko ba su yi ba. Allah ya san sun yi, amma sai ya bincike su. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayo inda aka aiko, an aiko muku wani Nuhu ya taho? Shaƙiyan su ce bai taho ba. Nuhu ya ce wallahi Allah na taho, Allah ka san na taho. Ya ce ba maganar na san ka taho aka yi ba, wa shaidarka? Sai Allah ya mai gamdakatar ya koru. Akwai al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafificiyar al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan shine darajar umurni da alkhairi da hani da abinki. Wanda bai son wannan yana da alaka da Yahudu, saboda ita al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam umurni ta kai da alkhairi, ta yi hani da abinki. Su kuma Yahudu, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu ya'malun. Da haka sai ya ce al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce ina al'umman Muhammad? Mu ce ga mu insha Allah. Dan da ka ansa ga ka, to kana cikin na kirki, dan wanda bai cikin kirki yana can cikin bala'i. Ce ga Nuhu da mutane ne ana rigima, ya abin yake? Ce lalle Allah tabbas Nuhu ya taho. Sai mutanen Nuhu su ce ku kuma yan ƙarshen zamani, yan tahuwar baya, ta ina kun ka san Nuhu ya taho muna? Sai Allah ya ce gaskiya ne, ku al'umman Muhammadu ta ina kuka san Nuhu ya taho ma mutanensa? Sai mu ce Allah ka aiko mana manzo mai gaskiya, ka bashi littafi mai gaskiya, cikin littafin muka ji kana cewa kazzabat qaumi Nuhu lil mursalin. Ta ishe mu hujja, mutanen Nuhu sun karyata manzanni. A ce to mutanen Nuhu ta kare muku ilan nar. To bayan duk an kare wannan, kowane annabi zai ba da shaida. Ita lahira farfaji alkiyama gurub gurub ce fa. Yau mana da kullu unasin bi imamihim, ranar da kowa za mu kira su da shugabansu, barayi da shugabansu, yan caca da shugabansu, masu luwaɗi da shugabansu, mazinata da shugabansu, kowa da tutarsu, maha'inta da shugabansu, an ɗaga tutar ha'inci, wanda suka bi annabawa da shugabanninsu annabawa. Da haka sai a ba da shaida. Yanzu sun ba da shaida game da annabawa, su annabawan za su ba da shaida game da al'ummarsu. To shine Allah yake cewa kalli yanayin ta a'a yanayin zai kasancewa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, yayin da muka zo ma kowace al'umma da mai ba da shaida gare ta. Waji ina bika ala haula'i shahida, muka zo da kai akan wannan al'umma ta kana mai ba da shaida. Dake wanda aka magana da shi ya san me aka magana. Alƙiyama ya hararu sai ga hawaye ga idanu ne. Abdullahi dan Mas'ud ibn Ummul Abd ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min Abdullahi taho zauna karanta min Qur'ani. Nace ya Rasulullah, ta zan karanta ma Alqur'ani alhali kai aka saukar mu Alqur'ani? Ibn Jarir Tabari ya kawo wannan riwaya a cikin tafsirinsa. Sai annabi ya ce ina so in ji Qur'ani daga wani wanda ba ni ba. Duk har da ka duk iya karatun Qur'anin ka, kaka ce baka sauraron kowa. Ta yiwu akwai inda haka kure a sadda kan har da ce da sadda ka koya, jin karatun wani zai sa Allah ya ma gamdakatar naka gyara. Qur'ani mabuwayin littafi ne, mu'jiza a gare shi, ba alfahari aka yi ciki ne ba na iya nan sai ya bashe ka wallahi. Da haka akwai buƙatar ka saurare shi ga wani dan Yadda karatun Qur'ani yake ibada, haka saurarin karatun Qur'ani shi ma ibada na. Mu yi kan mu wa'azi. Muna da wayoyin salula, Allah ya ni'imta mu. Ka abinci wayoyin bai salular ka a isko waƙoƙi ɗaya a ciki babu Qur'ani ciki. Kuma ya akwai Qur'ani ciki a goge waƙoƙi, dan kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdul Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani ka cewa Qur'ani bai haɗuwa da waƙa. Kana son ka hardace wani abu na Qur'ani ko kana son ka hardace wani abu na waƙa, ka ce waƙa za ka karanta Qur'ani bai yi. Yanzu in nace Abdurrahman ya karanta min Qur'ani, yana ya karanta. In nace rera waƙa, matsala za a samu, dan ba su haɗuwa wuri guda. In ko ya iya waƙa, to sai mun yi rigima da shi in nace ya jawo aya, dan nan za a yi can, ba su haɗuwa wuri guda. Sai annabi ya ce ina so in ji Qur'anin daga wani wanda ba ni ba. Sai Allah ya wa Abdullahi ibn Mas'ud muwafaqa, sai ya fara karatun suratul Nisa'i har zuwa wannan aya ta 41. Ya ce yana kawo wannan aya yana karatu, sai ji annabi na taɓa shi yana mishi ce mishi hasbuka, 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 ya ishe ka, ya ishe ka, ya ishe ka. Ya ce ina ɗauka kaina, fa iza ainahu tazrifan, sai ga idanuwa ne suna zubuwa da hawaye. Wato ya hararo abin malam, firgicin alkiyama da abubuwan da su za su faruwa a cikin alkiyama. Kamar mai buƙatar bayani na buƙatar ƙarin bayani. Yaushe ne za ka zuwa da shi da kowace al'umma da mai shaidarta ka zo akan shaida da wannan? Sai ciyoma.
يومئذ يود الذين كفروا لو تسوى بهم الأرض.
A kila wata aka ta tunani dawo daidai.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Yawma izin, wata irin rana ce wadda ya wadda allazina kafaru, wayanda suka kafirta za su guraci, ga su banda kafircin ma, wa asawar rasula, sun saba ma manzo. Menene saba wa manzo? Shine annabi ya haɗi sun ƙibi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda duk yayi jayayya da manzo, yayi mushaqaqa da manzo. Menene mushaqaqa? Annabi ya ja kajja ya faɗi, kai ma ka ɗauna ka ko wani mallami naka ya faɗi nashi, ka auna girman rawanin mallamin ka da alkyabba ce kace nashi ba na annabi ba. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a da gaskiya ta tabbata gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabbi tafarkin da ba na mu'minnai ba. Menene tafarkin mu'minnai? Shine biyar Allah da biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da wani shirman zai taho mana yanzu ya ce kawai riƙe Qur'ani bari hadisai, sai mu ce wanga hadha ghayra sabilil mu'minin, wannan ba shine tafarkin mu'minan da muka gada addini gare su ba. Mun isko su sun yadda da Buhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmizi da Muwatta Imam Malik da Musnad Ahmad da Musnad Bazzar da sauran littattafan hadisi. Da haka Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabbi tafarkin waɗanda ba mu'minai ba. Sai wani ya ce muna ai ya kamata kowane lokaci ka zauna ka ɓaci Abubakar, ka ɓaci Umar, ka ɓaci Usman, ka ɓaci Hafsa, ka ɓaci Aisha. Sai mu ce a hadha ghayra sabilil mu'minina, wannan ba shi a tafarkin mu'minai ba. Dan an karanta mana annabi ya yi fatuhu Makka, akwai shaidannun da suka yi mai shaidana kala kala, ya same su cikin Makka, amma bai aza abin zama bai zauna yana ta ɓacin su, yana ɗibe musu albarka. Dan da haka addini da shi abin da zai yi, da yake ba addini ba ne, sai ce musu izhabu antum mutlaqa, ku tafi na yahe muku. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibince shi da abin da ya jibantar maka ne. Ba bid'a ba, ita bid'a Allah yara sai ga wajen kabari ne bid'a za a yi, har wajen turbude shi bid'a, ya tashi dan bid'a. Allah ya ce ba ban jin kunya ce wa nuslihi jahannam, wallahi jahannama zan tsoma shi in tura shi. Wa sa'at masira, tur da makomar da ta kasance ita ce wutar jahannam. Da haka shine nan wa asawar rasula, suka saba ma manzo. Dole ka bar son ranka ka bi na manzon Allah. Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bi. Ɗayan kuwa zai zama mai imani ba sai son rai ne ya zama mai biya da abin da na taho da shi. Matuƙar son ranka daban, son ran annabi daban, abin da addini ya ce daban, abin da aka so daban, wallahi ba mumini hake ba.
Sai Allah ya ce wa'annan yawma izin yawaddu alladhina kafaru, ranar da wayanda suka kafirta za su guraci, ga su da ƙarin zunubi bancin kafirci, wa asawur rasula, sun saba ma manzo, za su guraci law tusawwa bihimul ard, ina ma a ce ƙasa ta buɗe ta haɗe su, saboda kunyar da suke ciki malam, saboda bala'in da suka gani, kawai ƙasa ta buɗe a yi musu na ƙaru na su haɗa su yi ta tahiya a mance da su. Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, babu abin da zai boyuwa a wajen Allah, babu abin da za a bari sai an bayyana komai. Duk abin da kai sai an yi bayani ne. Kunyar duniya ta yi sauƙi bisa ga kunyar lahira. In an kai abu yanzu, Allah ɗaya san abin da an kai nan shekarar da ta wuce, wani ya mamanci, an share an ci gaba. Amma lahira ala ru'usul hala'ik za a kiranka, wani dan wani jikan wani kama kunnen wani, ranan nan da an ka ɗauke wayar salula shi na sai kakanka na shidda ya ce ashe shege ɓarawo na hayawa, ya ɗebe ma albarka. Ɗiyan na ƙasa wayanda a ƙasa gare ka, furu ɗin bancin usul sun ɗebe ma albarka, furu ɗin su ce ashe ma mugun kaka a gare mu, mutumin banza. Kaga kunya akan kowa, gaban kowa, ko kunyar da bata goguwa. Da haka mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la taqrabus salata wa antum sukara, ka ku kusanci yin sallah alhali kuna cikin maye, ba ku san abin da kuke yi ba, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke aikatawa ko kuma kuka wadi. Wala junuban, haka ku fuskanci sallah kuna cikin janaba, illa abiri sabil, sai wanda ar matafiyi a bisa hanya ko wanda zai gittawa, hatta taktasilu, har sai kun samu abin yin wanka kun yi wanka. Wa in kuntum marda, idan kun kasance a cikin yanayi na rashin lafiya, au ala safarin, ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-ga'id, ko ɗayan ku ya zo daga makewayi wajen bayan gari, aw lamastumun nisa, ko kuka kusanci mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba da za ku yin wanka, kila dan dalilin sanyi ko dan rashi, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa tsarka turɗa tsarkakakka, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, ku shahi huskokinku da hannuwanku, inna Allaha kana afuwan gafura, Allah ya kasance mai afuwa mai gafara. Wannan aya dalilin saukarta na da yawa, gaɓoɓinta daban-daban, hukunce-hukunce ne da yawa. Ya yi wallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, wayanda kuka yi imani kar ku fuskanci sallah kuna cikin maye. Malaman asbabun nuzul suka ce Abdurrahman ibn Auf, bayan Allah ya wadata shi ya yi mai sutura, sai ya shirya wani zama na cin abinci a gida ne. Ya gayyaci sahabbai, cikin su hadda su Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Kuma a lokacin ba a haramta giya ba. Suka ci abinci kuma aka kawo tulunan giya kowa ya sha. Bayan an ƙare, ba su ɗauka za a samu matsala ba, sai suka ce to bari mu yi nafila. Da aka tashi sai aka ce to Ali shiga ba musalla. Bayan ya gama karatun Fatiha, da ya zo karatun sura sai ya jawo qul ya ayyuhal kafirun.
Da ya ce qul ya ayyuhal kafirun, me kun ya ce la abudu ma ta'budun, sai ce a abudu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'budu. Ya karanta daidai, sai ce wa ana a'budu ma abattu. To ya biya ka calcalata inda ya kamata ya kore bauta ga musulmai, sai ya bauta ya azata. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Ya ku inda kuka yi imani, kar ku huskanci sallah alhali kuna cikin yanayi na mai. Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi da daddare yana sallah, idan ya kama jin kwana to ya kwanta, falyarqud, ya kwanta, kai ya ci gaba ya dage ya ce ai sai yayi. Fa innahu yashabu yastaghfiru li nafsihi fa yasubbu nafsa. Zai iya yiwa ya tahi ne ya neman maka ne gafara, sai ya ɗebe maka ne albarka dan kwana ya kaji. Me yakun Allah ya mai gafara ya kama Allah ɗebe mai albarka, kuma yan kai dai da yan amin in ji Bahaushe, kaga an samu matsala. To kwanta kai kwana yayi alhairi. Wannan aya, wannan gabar, malamai suka ce shine mataki na uku da na abin da ya shafi haramta giya. Suratul Nahl, Allah subhanahu wataala ya ce wa min samaratin nahil wal a'nab tattahizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga cikin 'ya'yan itace da dabino da inabi, 'ya'yan dabino da inabi wanda kuke riko a matsayin sakaran, abin maye, sai ce wa rizqan hasana, da kuma arziki mai kyau. Can an ce rizqan hasana, can an ce sakaran, ba a ce hasana ba. Sai malamai suka ce in ka auna kenan, mai hankali sai ya gano ashe abin da as-sakar ba hasan ba ne, abin da an maye ba mai kyau ba ne. Da haka daga nan wasu masu hankali sun ware jayewa game da sha'anin giya. A mataki na biyu a Suratul Baqara, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabiran wa manafi'u lin-nas.
ومنافع للناس إثمهما
Suna tambayar ka game da giya da kayan caca. Faɗa musu suna da zunubi mai girma, amma dai akwai wani ɗan amfani amfani ga mutane. A cikin giya in ka sha na ɗan lokacin za ta baka nishaɗi. Caca radda ka ci za ka ji daɗi, radda an ka cacale ka kuma akwai matsala. Giyar daga cikin wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, in ɗan giya ya shawo giya ya dawo bisa hanya, to yana iya haɗawa kwata bai sai yana cikin kwata ba. In ya ce hawan kabu kabu, in ɗan kabu kabu ya gano yana cikin giya, sai ya ce mai hau, sai ya hau, sai su yi ciniki zuwa shiyar su ₦1000, sai ya ɗauko ya bashi, sai ya mirɗa mashin, bai sa giya ba, mashin ya yi kuka ya yi kuka, sai ce sauka an kawo. Kaga akwai rena mai hankali. Yara su bi shi da duwatsu su caji abin da a cikin aljihai ne. Kaga akwai zunubi ciki. Ya dawo gida ya yi mata ta hitsari saman gado, ya sake ta so 1000. Duk wannan halin ɗan giya ne. To da wannan matakin da aka yi bayani, wasu sun gano sun bari. A mataki na uku sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku da kuka yi imani, kar ku fuskanci sallah kuna cikin yanayi na maye har sai kun san abin da kuke faɗi. Sai zama yanzu zaka iya shan giya ɗai lokacin da adda tsawo tsakanin salloli, shine daga sallar asuba zuwa sallar azhar. Shi ma in zaka yi sallar duha akwai matsala, dan za ta gitto cikin wannan lokaci. In za ka yi ƙablar zuhur akwai matsala, za ta gitto wannan lokacin. Tsakanin azhur da la'asar babu tsawo, tsakanin la'asar da magariba babu tsawo, tsakanin magariba da isha'i babu tsawo, tsakanin isha'i da subahin akwai qiyamul layl. Da haka giyan nan ta zama dai ƴar kaɗan za a sha. Wasu suka ce ni dai da in sha ƴar kaɗan wallahi na bari. To har yanzu sahabbai suna ta biɗar ai musu mafita game da sha'anin giya, kamar Sayyidina Umar da makamantansu. Allahumma bayyinna fil hamri bayanan shafiya. Allah in muna bayani game da giya, bayani wanda zai warkar da mu game da matsala. Anas dan Malik ya ce wata rana muna gidan Abu Talhatul Ansari, an taru sahabbai, ya shirya musu abinci da giya da komi. Sai ga dan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu innama hamru wal ansab wal azlam wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
إنما الخمر والميسر والأنصاب
Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil hamri wal maisir wa yusaddukum an zikrillahi wa anis salah fahal antum muntahun.
أن ويصدكم عن ذكر الله عن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Sahabbai sun haka ma intahaina intahaina ya rab.
Daga nan aka kama hushe tulunan giya. Da haka wannan matakai ne guda huɗu na haramcin giya. Allah ya yi haka dai ya gwada muna duk wani abu da mutane suka saba yi na zunubi, ba lokaci guda aka ce wasu bar shi ba. Mutum bai tuhuwa yanzu ya ce ya musulunta, ka ce to sai ka bar shan giya, sai ya ce wallahi bai iya barin shan giyan nan. Kaga an yi hasarar musulunci ne. Bai tahowa yanzu ya ce ya musulunta, ya ce wallahi bai iya barin cin naman alade, ka ce sai ka bari, a bar shi ya ci naman alade. Idan imani ya shiga cikin zuciya ta, shi da kai ne zai bari. Qalatil arabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Duk da imani ya shiga, shi da kai ne zai bari, ba sai an ce ya bari, zai gano illar wannan abu. To a nan sai Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku huskanci sallah, kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da za ku cewa. Sai Allah ya ce wala junuban, haka kar ku yi sallah kuna masu janaba, illa abiri sabil, sai wanda an matafiyi a bisa hanya, bai da yadda zai yi, bai da ruwan arwalla, janaba ta kama shi, to gaba za a faɗa mai yayi taimama, bai da sharaɗin dole sai yayi wanka. Wasu ka ce abiri sabil shine gittawa a cikin masallaci ba zama ba, wanda zai biyo wakila ƙohohi guda biyu, nan ne hanyar da aka iya bi ko buƙatar ɗauka wani abu a cikin masallaci ya gitto ya shiga. Duk malamai sun yi wannan fassarorin guda biyu. Allah ce hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka na janaba. Wa in kuntum marda, idan kuna cikin rashin lafiya. Wace irin rashin lafiya za ta hana ka yin wanka in janaba ta kama ka? Imam Malik ibn Anas ya faɗa kamar da Ibn Rushd ya kawo a cikin littafinsa ƙarƙashin wa in kuntum marda aw ala safar, ya ce anna zalika fil marid alladhi la yastati'u an yanhadu ila al ma. Wannan hukunci ga marar lafiyan da bai iya tashi ya isa inda ruwa. Na farko bai isa inda ruwa, wala yajidu man yunawiluhu iyyah, bai da kuma wanda zai ɗauko mai ruwa ya kawo mishi. Fa idza kana kadhalik, idan haka ya kasance, ya tayammam, sai ya taimama, kama ya tayammamul musafir, kama yadda matafiyi yakan taimama, idza lam yajid al ma, idan matafiyin bai samu ruwa ba. Da kenan rashin lafiyar da na farko za ta iya hana wa mutum ruwa, ko tana iya hana mishi kaiwa ga samun ruwan, ko wanda zai kawo mishi ruwan, ita za a yin taimama. Au ala safarin, ko yana halin tafiya. Au jaa ahadun minkum min al-ga'id, ko mutum ya taho daga bayan gari, yayi bayan gari, yayi amfani da duwatsu, yayi karta, yanzu ga buƙatar sallah ta kama, bai da ruwan arwalla. Aw lamastumun nisa, ko kun shahi mata. A mashabun Malikiya, kamar da Ibn al-Arabi al-Maliki ya kawo, shine ya ce qublatur rajul imra'ati, shine mutum ya sumbaci iyalinsa, ko kuma wajassuha biyadihi, ko taɓa ta da hannunta, ya ce minal mulamasa, yana cikin abin da ake ce ma shafa. Amma hakikanin gaskiya fiye da abin da mazhaban Malikiya suka ci nan, aw lamastumun nisa, ai ko kuka kusanci iyali, ba taɓi kaɗai ba. Hadisi ya tabbata ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, Siddiqa bintu Siddiq al-Mubarra'a min inda arshir Rahman, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da arwalla, ya kasance yana sumbatar wani ɓangaren iyali ne, sannan ya fita da wannan arwalla zuwa yin sallah ba tare da ya sake arwalla ba. Daka da lamastum yana nuhin sumbata komi da sai ya sake arwalla. Daka wanda ke iya mallakar sha'awa ta din ya sumbaci iyali ne, din ya riƙe iyali ne, ya ƙetara titi da ita ta tsallaka, wannan bai kare mai arwalla. Sai dai in rigima ce ta yi yawa, ko ba haka ba, irin sabon ango, auren da aka yi gab da azumi, ka ji fatawoyi, ya ce da rana ni koma kai akara maka Allah miya hukuncin azumi na, da rana ni koma kai ce wani ina shiga ta riƙe ni dai abin da ɗaya gani muna wanka, miya hukuncin azumi, kai sabon ango. Eh? Allah ya ce aw lamastumun nisa, ko ku kusanci iyali, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, kila kun biɗa ba ku samu ba, kila a'a babu ruwan ne, kila yanayin sanyi ake wanda baka iya amfani da ruwan. Wasu daga cikin malaman mazhabin Malikiya suka ce in har baka iya tare da ruwan da zaka yin wanka kamin saduwa da iyali, to ka yahi saduwa da iyali. Sun yi wannan saddun lizzari'a, amma gaskiya yana iya zama da tsanantawa ƙwarai tun da shari'a ta baka sauƙi, dan ta yiwu ya zama in baka yi kusantar ba kuma ya zama maka wata wahala ko ya zama maka wata damuwa bayan ka hito gida. Da ka gara yi din, in an ka yi din, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, saboda kila sanyi aka yi baka yi amfani da ruwa, shi Allah ya san ruwan da baka yi amfani da su in ana sanyi.
Ko kuma rashin lahiya a gare ka tana iya ƙaruwa. Wani ya ce rashin lahiya a gare kuma ka kusanci iyali. To shine ya ce ainihin fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama da turɗa tsarkakakka. A mashabu Malik ana taimama ne kawai da ƙasa, rerai da abin da ya kama da haka. Amma sauran mazahib sun ce har abin da aka ƙone, khilafan lil Malikiya, dan Malikiya sun ce duk ƙasar da aka dafa ba a taimama gare ta, kamar siminti an dafa shi, asali ne ƙasa ne amma an dafa shi, sun ce ba a taimama gare shi. Amma sauran mazahib sun ce duk abin da asali ne ƙasa ne ana iya taimama da shi. Haka da wannan suka ce zaka iya yin taimama a saman tiles, zaka iya taimama akan bango, tebur a cikin jirgin sama, tebur ɗin da za a jawo maka bayan kujerarka don ka karanta wani abu ko ka aza wani abu ka ci, zaka iya taimama akan shi. Wannan shine mazhabar Hanabila, shine fatawoyin da yawa daga cikin malamai na duniya masu ba da fatawa. Allah subhanahu wataala ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama da turɗa tsarkakakka. Ita wannan ayat taimama, falalarta da cikawarta, falalar na Aisha ta radiyallahu ta'ala anha. Ce mun dawo da tafiya, na aro sarƙa wadda nissa ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ado a yayin tafiya, sai wannan sarƙar ta faɗi. Da na faɗa ma Annabi sarƙar nan ta faɗi kuma ba tauta ba, sai ya tsaye da ayari cewa a ce a biɗi wannan sarƙar. Da haka da ya tsaye da ayari, sai ni zauna, sai Annabi ya asa kai ne saman katattaru na yana kwana, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sallah yayi, babu ruwa. Mutane sun ji haushin wannan abun da wannan buyar Allah ta yi, suna son a isa gari da sauri. Da haka suka zo inda Abubakar suka ce, ya Abubakar, kaga abin da ɗiyarka ta jawo mutane ko? Ta tsaye da manzon Allah da muminne wurin da babu ruwa, kun babu ruwa tare da mu, ga lokacin sallah ya taho. Abubakar ya hasala ya taso ya to inda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ce ke haka ɗai saboda ke ga yana ji da ke, ki tsaye da mutane da shi kawai, mulki irin na mata inda babu ruwa, ga lokacin sallah ya yi. Ta ce ni gaza dai mai san mai komi don mahaihina na ya zunguran ya bugan. Ta ce ina jin ciwon bugun, amma ba komai ya hana in zabura ba ko in gwadi ciwon bugun sai dan kan in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwana da yaka kwana, girmama wasu sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce ya faɗi abin da Allah ya nuhi ya faɗi. Ta ce lokacin sallah Annabi ya halka, sai ga Allah ya saukar da tunda babu ruwa ayat taimama. Ashe Usaid ibn Hudayr yana can haushi ya kama shi, ɗumuwan da aka yi ana cewa Aisha ta yi kaza, ta tsaye da mutane ta yi, sai ga ayat taimama. Usaid ibn Hudayr sai shi ya ce ma hazihi bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar. Kenan ba ce albarka ku ta farko ba, yanzu gashi ta dalilin ku an saukar muna sauƙi na taimama. Ka san Allah ya hukuntu haka. Ta ce ana gama sallah ana ɗaga raƙumin sai ga sarƙa ƙarƙashin raƙumin. Da haka Allah ce fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa a tsarkakka, wanda wannan ayat taimama asali an saukar da ita ce a cikin Suratul Ma'ida. Za mu ganta wurin arwalla da abin da ya shahi taimama, tunda bayanin ta ya taho nan yasa ni kawo bayanin asalin abin da yasa aka saukar da ita. Sai Allah subhanahu wataala ce famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, ku shahi huskokinku da hannuwanku. Ita taimama ba kamar fiqhu da ijtihadin Ammar bin Yasir ba. Ammar ibn Yasir sahabiyul jalil ya ce shi wata ran Annabi ya aike shi tahiya, da ya aike shi tahiya sai ya janaba. To dama shi wankan janaba in za ka yi saka game jikinka da ruwa. Eh to tunda ni janaba yanzu sai ni ijtihadi nace to kasan ma kenan sai an game jiki. Fatamaraktu fi sa'idin kama yatamaragu dabba. Yace ni ta birkiɗe ɗaya ne a cikin ƙasa, ina birkiɗa kamar yadda jaki kai, na game jikina da ƙasa. Yace da ni to inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ni bashi labari, sai Annabi ya ce mini inna ma yakfika an taqula bi yadayka hakaza wa daraba bi yadihi al-ard. Sai Annabi ya ce ai ya ishe kawai ka aikata da hannuwanka haka. Sai ya buga hannuwansa ga ƙasa, ya shahi hagunsa akan damansa, ya shahi huskarsa. Ya aka ce ma ba kenan shafa ga huska, shafa ga tahukan hannu, babu shafa har zuwa ga wai abin nan a mirfaƙi ko gwiwar hannu. Akwai hadisin da ake cewa at-tayammumu darbatan, darbatun lil wajh wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqain. Wannan hadisi ba ingantaccen hadisi ba ne. Da haka abin da aka yi taimama shine bugu guda a shafa huska, a shahe hannuwa, shi abin da a taimama. In kai kuma wannan yayi. Sannan sabanin wasu malamai da ka cewa taimama in aka yi ta ba a wani abu da ita sai wannan abin da aka yi.
Temama wakiliyar arwallata. Abinda ka walwala arwalla shi ka walwala temama. In yanzu ne temama, bawo magana ai temama da ni yanzu sallah zan yi in sake wata temama. Matukar babu abin da ya walwale wannan temama, to tun da wakiliyar arwalla ta, abin da ka walwale arwalla shi zai walwale ta. Ana fahimtar wannan? Ba walwale mashabin malikiya mun kai ba, gaskiya ta mun kawadi. Allah subhanahu wataala ya ce wa aidiyakum, da hannuku, inna Allah kana afuwan gafura. Allah ya kasance mai afuwa mai gafara. Allah ka yi muna afuwa, Allah ka yi muna gafara. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada. Kuskure, Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim mubarak wa ni'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.